Wai ina mamakin mutane wai a zo magana neman aure suna nuku-nuku suna ƙarya, za ku shiga wuta kuma da gaskiya. Kun gane? Nan wani dattijo ya zo maganin neman aure, wani yaro a unguwan nan ya je neman auren yashi, ya zo ya samu dattawa fa ya tambaye su, wai me za ku ce wani ne ya zo neman auren ƴata, shin yaya? Wata kuma ka ce eh to ai baban shi mutumin kirki ne, waye waye waye. Ina tsaye a wajen sai ban gane ba, ce wannan wane ne kuwa? Sai aka ce man wai ai wane ne fa? Na ce Allah ya tsine muku albarka. An zo neman a ji bayanin uban shi ne ko shi? Na ce yanda aka faɗa uban shi mutumin kirki ne, iyayen shi duk mutanen kirki ne, ƙannin shi da yan shi mutanen kirki ne, amma shi tantirin ɗan iska ne. Ya ce bai gane ba. Na ce to mazinaci ne kuma ɓarawo ne. In ya zo an jima taɗi ku ce ni ne na faɗa, sunana Mai Shago. Ce tantirin ɗan iska ne. Wallahi da sassafe sai gashi, ashe da daddaren ranar ya je ta ce sai ƙara gaba, Mai Shago ya ce kai ɗan iska ne, kai ɓarawo ne. Wallahi malam na tuba, wane ne? Na ce ka tuba, eh to abin da ka satan man je ka dawo da shi. Wane kai mai sata, wane kai mai, wane kai mai, shekaran jiya ba kai sata gidan wane ba. Kun bayyance wannan? Kun za abu mamaki? Yaron nan sai juya sai je sai samu wasu malamai a unguwan nan, sai suka tafi can gidan iyayen yarinya, sai aka je aka ce a duk abin da na faɗi ba gaskiya ba ne. A yi dama ba ma shiri ne da gidan, akwai irin 'yan tsaman nan tsakanin gidanmu da gidansu waye. Da sai uban in mutumin kirki ne sai da ya ƙara bincike. Kun fahimci wannan? Sai aka je aka yi auren. Ana yin auren ba kwana 7 ba uban ya gane yaron nan ɓarawo ne. Kun sa inda aka gane? Eh? Abun kunya. Wallahi ya je irin gaisuwan surukan nan sun je gidan uban, ya sace kuɗin adashi a ɗakin uwarta, kuma aka kama shi. Allah shi kyauta. Tuni na ruwana